Na zuwa maku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kuma watakila akwai mutane a nan yau, ko hakika mutane masu kallo daga talabijin, kuma akwai kuna mamaki menene bai dace ba a rayuwarka, kuma ban san me yasa bana farin ciki ba. To ka gane amsa mai yiwuwa kawai zai kasance, kuma kada ka jefe ni, amma mai yiwuwa kawai zai kasance cewa kai mai son kai ne. Almajiran suna ta gasa da juna domin matsayi na iko. Sai Yesu ya tunashe su cewa zama mai yin hidima shine abin da ya kamata suke biɗa, kowa ya ce biɗa. Kalmar nan biɗa yana nufin ka bi shi, ka neme shi da dukan ƙarfinka. Don haka, neman hanyoyin yin hidima yana nufin sai mun sa ɗan ƙarfi kaɗan a cikinsa. Kada ka zama irin mutumin da sai ya sami annabci guda uku da bayanuwa daga mala'iku kafin ka yi wani abu ma wani. To Allah, idan za ka iya, don Allah ka tabbatar cewa kana so in taimaki abokan aiki na su yi motsi wani Asabar. Ina jiran tabbaci, ya Allah. Yanzu Allah, idan lallai kai ne wannan. Haba mana, na biyo ta cikin wannan duka kuma a ƙarshe na gano, ka gane, ko da ma ba Allah ba ne, ba zai ɓata rai da ni ba idan na taimaki wani. Gara dai in kasance a ƙarshen wancan gefen a maimakon kasance a ƙarshen wancan ɗayan gefen nashi. Don haka kawai zan ba ku wani kalma yanzun nan. Ga magana a take yanzu haka Ubangiji ya ce ba sai ka yi magana kafin ka yi ma wani kirki ba. Wannan ita ce kalma ta yau. Yanzun nan na yi annabci. Yaushe ne lokaci na ƙarshe da ka zauna har na mintoci 15 ka yi tunani a cikin addu'a na me za ka yi wa wani daban? Wancan ne ɗaya daga cikin waɗancan sila. Bari mu yi tunani game da wancan na minti ɗaya. Yanzu na gina wancan halin a cikin 'yan shekaru kaɗan na baya, kuma zan gaya maku. Sa'an da na yi, kuma gaskiya nake faɗa, da zarar ina tunani akan abin da zan yi ma wani daban a yayin da Allah ya fara nuna mani ƙananan abubuwa, a gaskiya na so mai yin murna. Kuma zan iya gaya maka sa'an da ka ji wannan farin cikin, wancan shine tabbaci na Ruhun Allah da yake cewa, "I, ina son wannan. Ina son wannan dabaran." Bari mu daina zama a nan dukan safe muna tunani akan abin da kake so ma kanka.
To Allah, idan ban samu wannan nasara ba a cikin awowi 24 masu zuwa, to ban san ko zan ma iya ba. Ban ma tabbata cewa zan iya kasancewa da ceto ba idan ban sami nasara ba.
Kasa ina da mutane ‘yan kaɗan, a gaskiya ba kaɗan ba, ina da mutane biyu. Ina nufin muna da mutane da yawa waɗanda suke manyan masu hidima ne da suke mana aiki, amma akwai wasu a cikinsu da sa'an da na ce masu su yi wani abu, yadda suke amsawa yana da ban mamaki kawai, suna cewa farin ciki na. Kuma ina ƙaunan wannan, ka san yadda wancan dai kamar kawai. Na tsane shi sa'an da na ce ma wani ya yi mani wani abu, kuma za ka iya gane cewa za su yi, amma lallai ba so su yi. To zan yi saboda ke ce shugaban, amma yana irin fasa ne. Farin ciki na. Bari duka mu fara faɗan wannan sa'an da wani ya ce mana mu yi masu wani abu, zan yi farin ciki in yi. Farin ciki na, ina murna in yi shi. A maimakon, to, to, mu masu hidima ne ma Allah da masu hidima ma Kristi. Yanzu dai akwai nasosi da yawa, zan dai karanta maku ‘yan kaɗan. Bitrus ta fari Sura 2 aya 16. Ku rayu kamar yantattu, amma ba kuwa za ku mori yancin ku misali mayafin keta ba, amma ku yi rayuwa a dukkan lokaci kamar bayan Allah ne. Kowa ya ce ina nan domin in yi bauta.
Afisawa Sura 6 aya 5 zuwa 7: Ku bayi, ku yi biyayya da waɗanda suke iyaye gijinku bisa ga tabiyar jiki, tare da tsoro da rawan jiki da zuciya ɗaya, kamar bauta ga Kristi. Aya 6: Ba irin bautar ganin ido ba, kamar dai suna ganin ku kamar masu gamin mutane, amma kamar masu hidima ko bayan Kristi, kuma aikata nufin Allah daga rayukansu. Ka tuna cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu iya cewa Yesu mun gode saboda abin da ka yi mani a rayuwata, a ƙara akan wancan, ka nuna mani wani wanda zan taimake shi a yau. Allah, na gode saboda abin da ka yi mani a rayuwata. Yesu, mun gode saboda nasarorin da ka bani, yanzu ka nuna mani wanda zan taimaka masa, ka nuna mani abin da zan yi saboda wani daban. Ina fatan kuna samun ɗan fahimtuwa a cikin yadda wannan zai iya ƙara maku farin ciki da kuma yadda zai ƙara ma rayuwarku inganci. To idan lallai baka riga ya ka kai can ba tukunna, za mu kai can. A gaskiya abin da za ta kasance matsalar mu, ba ina cewa yana tare da kowa da ke cikin nan ba, amma abin da za ta kasance matsalar mu kuma hakika ya kasance tare da ni na dogon lokaci. Mun dukufa sosai ga abubuwan da muke so da kuma muke buƙata da abin da ba mu da shi da kuma abin da mutane ba su yi mana. Zan sake gwada wancan kuma a nan wurin. Ina nufin ba mu ɓata lokaci da yawa muna ta tunani akan abin da muke so da wanda muke buƙata. Muna ɗan fushi da mutane da ba su ba mu abin da muke buƙata da kuma ba ka yi mani godiya. To kuma ga abin wacce baya ƙara maka salama, baya ƙara maka farin ciki, kuma baya sa Allah ya yi maka albarka. Amma ina gaya maka abin da yake sa shi ya maka albarka sa'an da kake cikin tsakiyar koda ma a cikin naka al'amari da kake fuskanta. Idan ka ce Allah, ka san wani yana da zafi kuma yana da wahala gare ni, kuma na yi addu'a a kan shi kuma na gaskanta cewa kana aiki akan al'amarin, amma a yayin da nake jiran ka ka bani nasara, ka nuna mani wani wanda zan iya zama masa albarka. Kuma gaskiyan abin da lallai mai yiwuwa ya fi mani amfani fiye da komai game da wannan saƙon nan yau shine zan iya taimaka in kai ka wurin da za ka fara yin addu'a gadan-gadan game da wannan akai-akai, kamar dai yadda na faɗa jiya da dare cewa kaskanci ba zai faɗo maka akai haka kawai ba. Sai ka fara yin addu'a cewa Allah ya koya maka kaskanci ya kuma nuna maka ɓangarori a rayuwanka inda kake da ɗagun kai. Sa'annan kuma kowa suka amince cewa ba saba da yin wannan ba. Ka san muna ɗaukar yawancin lokacinmu muna addu'a akan abin da ba shi da amfani, da kuma lokacin da bai yi ko kusa da yawa ba muna yin addu'a akan abubuwan da lallai ya kwanta wa Allah a zuciya. Littafi mai tsarki ce Allah ya san abin da muke buƙata kafin ma mu roƙe shi, don haka ba sai mun hau mun tsaya a saman abin da muke buƙata, muna ta ihu a kai rana bayan rana bayan rana ba. Allah ya san abin da kake buƙata, don haka ka yi ta ci gaba da kasancewa albarka ga wani daban. Galatiya Sura 5 aya 13 ya ce, Gama ku ‘yan uwa lallai domin yanci aka kira ku, sai dai kada ku bar yanci naku shi zama dalili ga jiki da kuma dama ko hujja ga son kai, amma ta wurin ƙauna ku zama menene? Masu bauta ma juna. Kun san ba za mu iya raba ƙauna da bayaswa ba. Ina ƙaunanka da kyau. Da muna ƙaunarki kawai har ga burbushi. Mutane kullum suna gaya mani ina ƙaunarki har ga mutuwa, ina kamar don Allah kada ka ƙaunace ni har ga mutuwa, ƙaunace ni ga rai. Ina so in kasance tare da ku, ina nufin wancan ba zance mafi wauta ba ne, ina ƙaunarka ga mutuwa. Ina nufin muna da wasu irin abubuwa da muke faɗa. Ana rawar maguna da karnuka yana kamar. To dai. To, ina da nasosi masu kyau da yawa, waɗanne ne waɗanda ina son? Oh, ƙwarai, to idan mun yi wancan za mu daɗe a nan fiye da yadda za ka so ka kasance. A gaskiya za mu kasance a nan fiye da yadda nake so.
Kuma ba zan tsaya a nan sama in ƙarya ba, ina nufin ina nan a nan dukan lokacin na ƙarshen mako. To, da kyau, ko ka san cewa Yesu bayan ya mutu kuma aka tashe shi daga matattu, a lokaci na uku da ya bayyanu ma almajiransa, ka san me ya yi? Ya dafa masu abinci na ƙarin kumallo. Yohana Sura 21, za ka iya ka je ka duba makanka, ba ni da lokaci in yi wancan yau, amma a gaskiya ya bayyana masu kuma suna kamun kifi. Kuma a gaskiya ba su kama wani abu, sai ya ce, to kun kafa tarurrukanku a ɓangare mara kyau. Kuma wani lokaci wannan ne damuwar mu, mun fita kamun kifi amma ba mu kamun kifi a cikin tafkin da ya dace. Kuma sa'an da suke yi abin da ya ce masu su yi saƙo bayan saƙo a cikin wannan, sun kama kifaye da yawa da har da ƙyar suke iya jan su ciki. Kuma Yesu yana shirya abincin karin kumallo a gaban kogin. Ku zo ku ci. Kuma ban san game da kai ba, amma wancan wani irin nasi ne kawai a same shi a cikin Littafi Mai Tsarki, don haka Allah ya nufi abin da ya faɗa. Yesu da aka tashe shi daga matattu yana dafa abinci na karin kumallo ga almajiransa. Kuma zan iya kasance da hali daga dafa ma Dave abincin karin kumallo. Ba za ka ci abinci na daga tsirai yau ba kuwa? Me yasa ba za ka samu gurasar sandwich a shagon Starbucks a hanyarka na tafiya ba? Ka gane? A zahiri gaskiya shine ba kullum nake dafa masa abinci ba, amma wannan wa'azin kuma faɗan gaskiya yana da wahala. Markus Sura 20. Farawa daga aya 17. Markus Sura 10. Babu 20. Yanzu za ka iya gani me yasa ina buƙatar in je gida ba da daɗewa ba. Sa'an da ya fita zuwa kan hanya, wani ya sheƙo masa a guje ya durkusa a gabansa ya tambaye shi, Malam, lallai kai cikakke ne managarci, me zan yi domin in gaji rai na har abada? Sai Yesu ya ce masa, don me za ka ce da ni managarci? Babu wani managarci sai dai Allah. Ka san dokokin, za ka yi kisan kai ba, za ka yi zina ba, za ka yi sata ba, za ka yi shaidan zur ba, ba za ka yi zalunci ba. Ka ba da girma ga ubanka da uwarka. Sai ya amsa masa, to malam, duk na lura kuma na kiyaye waɗannan tun ina saurayi. Yesu da dubansa ya ƙaunace shi. Ku ce Yesu ya ƙaunace shi. Kowa ya ce Yesu ya ƙaunace shi. Sai ya ce masa, abu ɗaya ka rasa, ka sayar da abin da kake da shi duka ka ba da kuɗin mafakirai. Yanzu wacce yana irin tsorata mutane sa'an da sun karanta wannan nasin. Sa'an nan za ka sami wadata a sama. Yanzu Yesu ba ƙoƙarin karɓe masa kowane abu daga gare shi yake yi ba, kuma saboda ya ƙaunace shi wannan ne abin da ya faɗa masa. Kuma kana dab da ganewa a cikin sauran 'yan ayoyin na gaba cewa bai iya yi abin da Yesu ya ce masa ba, wanda yana faɗa mani da koya mani cewa yana da matsala na kuɗi. Ko menene da muke da shi da ba za mu iya rabu da shi ba sa'an da Allah ya ce mana matsala ne a rayuwarmu. Ƙwarai abin ban dariya ne abubuwan da mutane suke ta murna a kai da abubuwan da ba su murna a kai. Aya 22, amma da faɗin wannan sai kamaninsa ya canza. Me? Gabansa ya faɗi saboda wannan ɓatu, ya tafi yana baƙin ciki, gama yanzu ina ƙaunan wannan mai arziki ne. Shi ainun ya manne masu. Sai Yesu ya duduba kewaye da shi ya ce wa almajiransa, da ƙyar kamar mai masu dukiya, kuma duba wannan, kuma ka ci gaba da riƙe shi. Babu wani abin da bai yi kyau ba da zama mai kuɗi.
Allah yana so ka samu ka zama da albarka, ba kawai yana so bukatunka su biya ba, amma ka samu a yalwace har ka albarkaci wasu mutane. Amma sa'an da muna da kuɗaɗe kuma dukan abin da muke yi kawai shine mu manne masu muna ɓoye su, to sai su zamanto damuwa a rayuwarmu. Muna buƙatar mu fahimci cewa mu ba masu komai ba ne, mu bayi ne. To, mm, mm. To, na ji wani canji a cikin iska. Ina gaya maku, mutane sun zama ɗan wani iri haka idan ka fara magana akan kuɗi. Masu almajirantarwa gani, lokaci na bari ya yi. Sai almajiran suka yi mamaki saboda zancensa, amma Yesu ya sake amsawa, ya ce masu da ƙyar kamar me masu dogara ga saka ƙarfin zuciyarsu da tunanin tsaronsu a cikin dukiya su shiga cikin mulkin Allah. Don haka ba akan kasancewa da kuɗi ba ne yake, akan ina kake sa amincinka ne yake. Da mawadaci shiga cikin mulkin Allah ya fi sauƙi kuma ya shiga ta ƙafar allura. Suka yi mamaki. Gaba da misali suka ce masa da kuma junansu, to wane ne fa za ya tsira? Yesu ya dube su ya ce, a wurin mutane wannan ba shi yiwuwa, amma ga Allah ba haka ba ne, amma ga Allah abubuwa duka ya yiwu. Yanzu ba mu kai ga ɓangare mai kyau ɗin ba tukunna, ka dai jira. Bitrus ya soma ce masa, ga mu mun bar abubuwa duka, mun bar kowanne abu domin ka Yesu. Mun baro gidajenmu, mun baro sana'o'inmu, mun baro kowane irin abu domin mu bi ka a zaman almajiranka. Kuma ka kalli aya 29. Yesu ya ce, gaskiya ina ce maku, babu mutum wanda ya bar gida ko ‘yan uwa maza ko ‘yan uwa mata ko uwa ko uba ko ‘ya'ya ko gonaki sabili da ni da bishara da ba za ya karɓi riba 100 ba. Da kyau, yanzu duba, bai ma ce sa'an da ka je sama ba. Ya ce wanda ba za ya karɓi riba 100 ba cikin wannan zamani. Na abin da suka bari. Wayyo. Don haka Allah ba ƙoƙarin ɗauke wani abu yake yi daga wancan saurayi mai mulki kuma mai dukiya ba. Yana ƙoƙari ya sa shi kada ya maƙale ma dukiyoyinsa kuma ya fahimci cewa yana da babban baiwa a hannunsa. Yana da iyawar ya yi shuƙi, kuma a yayin da ya yi shuƙi zai iya ma ya sami yabanya mai yawa fiye da abin da yake da shi a wancan lokacin. Kuma a garin yin hakan zai iya zama albarka ga matalauta da masu buƙata. Ya ce ka rabu da abinka yana nufin ya yi maka yawa ka bayar da shi ga fakirai da masu buƙata. Kuma hakika. Kuma Yesu bai gaya mashi a take cewa kuma zan ƙara maka da yawa ba, yana so ya ga ko zai masa biyayya. Amma kuma ya koya malmajiran darasi kuma ya ce, ko menene ka bari sabili da ni da kuma sabili da bisharan, za ka karɓi riba 100 a cikin wannan zamanin, ba za ka iya fi Allah bayaswa ba. Ina ƙaunan shi. Kuma sa'an da na shigo cikin zumunta da Allah wanda nake da shi a yanzu, a can shekaru 'yan 70 na baya akwai koyaswa da yawa akan bayaswa. Kuma ba mu jin wannan yanzu sosai saboda a gaskiya mutane suna da yiwuwar su kasance da ɗan bakin ciki sani ka fara yi masu magana akan kuɗinsu. Mai yiwuwa shine ɗaya daga cikin abubuwa mara daɗi ga mai wa'azi ya yi. Amma yana da amfani ga mutane a koya masu yadda za su bayas. Saboda kana buɗe albarku masu ban mamaki a rayuwarka da zaran ka zama mai bayaswa hannu a sake. Da zarar al'ajibai da yawa za ka yi tsammanin su a rayuwarka idan niyyar zuciyarka mai kyau ne kuma lallai kana yin su ne domin ka taimake mutane. Sa'an da ka shigo cikin tafiya da Allah kuma kana rayuwa domin ka so ka taimaki mutane, albarkun Allah za su dinga bin ka har su wuce ka, ba sai ma ka bi albarkun ba, za su yi ta gudu suna bin ka. Allah ka nuna mani me zan yi saboda wani daban yau. Ina nufin akwai shawarwari na kirkira da yawa, kuma a gaskiya bana so in yi kamar ina da kirki da kuma cike da ruhaniya ba, amma ina tunani da safen nan ka gane. Zan tambayi Mike saboda shi ne fasto ma'aikacinmu, zan tambaye shi akan wasu daga cikin Matan da suna zama su kaɗai, waɗanda suna mana aiki da kuma su waɗanne ne mai yiwuwa suna da ƙarancin samun kuɗi, kuma ina tsammani zan sayi tarin wasu takardar shaida na kyaututtukan albarkace su, mai yiwuwa in kai yaran su mu fita cin abincin rana. Ka gane, akwai abubuwa da yawa wanda za mu iya yi mu taimaki mutane. Ina nufin bari mu daina zama a wuri ɗaya muna kamar, to ban san me zan yi ba. To, kawai ka gane. Zan ba ku wasu 'yan shawarwari. Kai, zan tsallake duka waɗannan abubuwan. Bari wani ya samu wannan wurin faka motan da kake ta jira. Wayyo. Bari wani wanda yana da kaya kaɗan fiye da naka ya shiga gabanka akan layin da kake bisa kana sayayya. Ka biya kuɗin hayan wani wanda yana samun wahala wurin biyan bukatarsa. To, dafa ma wani abincin safe, kuma ina fatan da wannan baya cikin jerin sunaye, saboda yanzu mai yiwuwa sai na tashi da safe na dafa wa Dave abinci. Zan iya kuma in tambaye ku yanzu haka na me kuke so da safe, sai in sa a baku kawai. Ka shafa kafan wani. Dave, shafa kafan wani, Dave. Kamar kafan wani wanda ya ta tafiya da suna mil da mil da yawa dukan ƙarshen mako nan akan wannan dakalin mai tauri. Ka tashi da sassafe ka shirya shayin kofi. Yanzu ka gane, ina so kawai in faɗi wasu 'yan abubuwa akan Dave. Kun gane, ina yawan zolayen shi, kuma ina faɗan dukan labarai na Dave, amma a zahiri Dave yana da kyau a yin wannan aikin na hannu. Kamar yadda na ce, bani da baiwar taimako hakan nan kurum, sai dai in yi shi a bisa manufa. Kun gane, ina da ƙoƙari cikin abubuwa na ruhaniya, amma idan ya zo ga abincin safe kuma, kun gane, irin wancan abin ina kamar. Ba ka tsammani na riga na yi aiki har ya isa sosai? Dave yana wanke kwanuka. To maza, yanzu Dave abin misali ne, ina so ku wannan ma maza ne. Yana yaye zanin gadon da dare, kuma abin da nake nufi shine yana yaye zanin gadon sai ya kalmasa shi shirya mani shi duka. Ina da busassun idanu ƙwarai, don haka sai na yi amfani da na'urar sa iska ya kasance a jike kowane safe, don haka yana nan a shirye domina. Kuma yanzu na mun ƙara wani sabon aiki a cikin jerin, kuma yana da kirki akan yin shi. Ba na son ɗaukan takardar nuna alama akan abubuwan. Kamar ba zan iya jimre kayan ƙawata abu da ake sakawa akan wasu abubuwa ba. Ya kake so ka wahala haka domin ka sa wani ya shiga ciki? Kuma ni ba mai son yanke dukan alamar alamomin da suke zuwa akan kayan sawa ba ne, don haka Dave ne yake yanke dukan alamomin da kayan ƙawata tufafi nawa. Ina tattara su tuli a tare kawai sai ya yi su. Aww. Yana kunna abin ɗumama jikina ya yi ɗumi. Ina da ɗaya daga cikin abin kwanciyar nan da za ka sa a wuyanka. Idan ina zaune a cikin kujera ina kallon talabijin sai na soma tashiwa, zai ce, me kike nema? Zan ɗauko shi. Kai, muna da tashiwa a tsaye ma namiji domin ka, Dave. Kai ne mutumin, kai ne mutumin. Kuma gani yanzu da nake faɗan wannan a bainar jama'a, to fa sai ka ci gaba da yi da ƙarawa sosai kuma. Mai yiwuwa niyyata ba mai kyau ba ne, ban sani ba. Dave yana mai tsare ni da yawa wani lokaci har ga inda yana sa ni haushi, ina kamar. Bari mu tafa ma Dave.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.